Ina ta sauri ni ma in ƙara so majalisa, to na ɗan tsaya dai na ɗan karɓo abin taɓa saboda kun san. Wallahi dai kam.
Hadda gudunmawa.
Wallahi to ai sai ana ɗan motsa. Bismillah, gyaɗa ce, bismillah. Eh. Hai, masha Allah.
Ina tuna lokacin da tsohuwata da ta je ƙauye ta tuwo min da sautu.
Allah mai gida.
Sautin gyaɗa.
Ka fara santi kafin ka shi.
Billahi lazi na gaya ma.
Kon ƙara ne.
Ah, ta ishe ku ne?
Eh, a ka rage mun dai.
To masha Allah. Yawwa, wai na ce ya batun maganar rijistar haraji kuwa ta TIN number? Kun san fa sabuwar shekara ta karatu, lokacin aiwatar da doka ya kusa na haraji.
Eh, kware kwa, lokaci na matsowa, amma ni ba zan iya yi wannan rijistar lambar nan ta TIN ɗin nan ba, tunda sun ce sai da ita za a iya cire ma haraji. Ni fa gaskiya ba na son in wa gwamnatin nan mara amfani, tunda ba na samun abin da nake so.
Gaskiya ne.
Gaskiya ƙwarai, ko ni ba zan yi rajista nan ta nuna fa gaskiya, saboda in guje wa wannan harajin akan ɗan abin da nake samu a kasuwa. Magana ta gaskiya kenan.
Kai. Ashe lalle ba kwa sauraron labarai.
To fa.
Shin ba ku ji abin da hukumar haraji ta ƙasa ta faɗa ba? Daga yanzu lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta NIN, to ita za a riƙa amfani da ita a matsayin TIN namba ɗinka akan kuma kowane ɗan ƙasa.
Ai ban ban fi me kike nufi ba.
Fahimci me kake
Abin da kake nufi ba.
Ni kuma kaga a matsayina na ɗan kasuwa, tunda ina da lambar CAC, a ba ruwana da wannan lambar TIN number kenan ko?
To ai ko kai ma a matsayinka na mai yin kasuwanci kana daga cikin wannan dokar haraji, domin ko lambar ka ta CAC ita ce za ta maye lambar TIN ɗinka. Sannan a matsayinka na ɗan kasuwa, haraji biyu za ka riƙa biya, da na ƙashin kanka da kuma na kasuwancinka. Gwamnati ba za ta wahalar da ku ba wajen yin rijistar haraji na ƙasa. NIN nambar ku da CAC ɗinku su ne za su maye gurbin TIN number.
Tab ijan, ashe an gudu ba a tsira ba.